Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdul Diwan, mawaki kamar yadda kuka sani, kuma haifaffen jihar Katsina. Kamar yadda muka sani, tsaro na Allah ne, Allah shi ke tsara kowa. Amma muna roƙon gwamnati don Allah don Annabi da ta duba al'ummar da ke yankin Malumfashi da Funtuwa da Sheme zuwa 'Yan Kara. Wannan hanyoyin gaba ɗaya hanyoyi ne masu haɗari, musamman irin abin da ya faru a Malumfashi a 'yan kwanakin nan. Ba abu ne wanda idanu zai iya kalla. Duk mutumin da yake da tausayi wallahi ba zai iya kallon wannan abun ba. Gwamnati, ba mu raina ƙoƙarin ki ba, mun san kina ƙoƙari, amma dan girman Allah ki ƙara jajircewa akan rayukan da al'ummar da Allah ya ɗora miki nauyi a kansu. Wannan nauyi fa sai kin sauke shi, ko ba a yanzu ba, ko da ba wannan lokacin ba, akwai ranar da kowa zai tsaya gaban Allah. Wannan nauyi, wanda ke mulki a wannan lokaci sai ya sauke wannan nauyi da Ubangiji ya ɗora masa. Ina kira gwamnatin jihar Katsina, dan Allah dan Annabi ta taimaka ta sa ido akan matsalar tsaron da ke faruwa a wa'annan yankuna. Wallahi abin ya ta'azzara, ya ta'azzara, abin ya wuce yadda ake tunani. Wanda ke nan ke zaune lafiya wallahi bai san halin da wancan mutanen suke ciki ba. Wa'ancan bayan Allah, bala'in da suke gani, wallahi wallahi lazim sai ka tausaya musu. Dan Allah, gwamnatin mai adalci ta jihar Katsina, muna roƙonki da ki duba wannan al'amari, ki duba shi. Allah Ubangiji ya ba da nasara, Allah kuma ya sa a dace, Allah kuma ya kawo mana ƙarshen wannan musiba. Assalam.